Masu sauraro, barkanku da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue, wadda take kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, ilmantar da ku tare da wa'azantarwa. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin goro kashi na 21. Motar ya yi muka fita daga makarantar, gefen windo nake kallo ina ganin yanayin garin. Tsaki yake ta yi tun da muka fito, ban kula shi ba, haka ban kalli inda yake ba, balle na san halin da fuskarsa take ciki. Murya a cunkushe ya soma magana. "Idan har kin san irin wannan ƙananan yaran za ki tsaya kulawa ba karatu ba, sai ki sanar da ni tun farko na daina wahalar da kaina." Juyowa na yi da mamaki na kalle shi, idan idonsa na kan titi ya haɗa girar sama da ƙasa. Sai na yi shiru kawai na mai da kaina waje ina mamakin fushinsa. Har muka isa gida bai sake magana ba. Fita na yi na bar shi a motar don na ga ba shi da niyyar fitowa. Ina shiga na tarar da Altine na ta faman zagaye goye da Iman. Murmushi na yi na gaishe ta. Ba ƙaramin girman matar nake gani ba. Kunto min ita ta yi na karɓe ta na shige ciki. Ɗakin Hajiya na leƙa na sanar da ita mun dawo. Kadaran kadahan ta amsa ta ci gaba da abin da take. Kwana biyu akwai canji sosai a yadda take mun, sai dai na ɗau hakan a matsayin wani ɓangare na ɗan adam, ba lallai ne koyaushe ya zama kamar yadda ka san shi ba. Idan ma babu wata matsala, ai akwai lalura, za ta iya yiwuwa ba ta jin daɗi ne. Sai ban wani damu ba, na ci gaba da al'amurana yadda na saba su. Bayan wata 2, cikin nasara na samu zuwa makaranta. Ba ni da matsala da Iman don lokacin ta fara shan Cerelac. Wajen Altine nake barinta bayan na tabbatar da ta sha ta ƙoshi. Sauƙinta ma babu ranar da muke wuni a makarantar, duk inda azahar ta yi mun dawo. Hakan shi ya sa nake jin daɗin karatun ina ƙoƙarin ganin na samu abin da na je nema. Ɓangaren Hajiya ba ni da wata matsala tun bayan rage shige min ɗin da ya Anas yake, sai ta sake muka koma kamar da, duk ban kawo komai ba. Ranar wata Talata, na sauka a titi na shigo layin namu ina tafiya a natse. Na zo daidai wajen wani mai ɗan kiosk na saida katin waya na ji maganarta. Ba zan taɓa mantawa da muryar ba, muryar da zan iya cewa na ɗaya daga cikin abin da ke maƙale a raina na yarinta. Da sauri na isa wajen, ido buɗe nake kallon ta da tsantsar mamaki. Idan har idona ba gizo yake min ba, kunnuwana ba ƙarya suke min ba, to tabbas Amal ce. A bayanta na tsaya cikin tsananin farin ciki ina jiran su gama. Juyowa ta yi da nufin barin wajen, ta ci karo da ni, da wani irin tashin hankali ta ja baya, kamar za ta koma cikin kiosk ɗin. "Amal!" Na kira sunanta cike da farin ciki, sai na ga ta hau jujjuyawa kamar mai neman wani abu. "Amal, baki gane ni ba? Aminatu ce fa." Gaba ta yi da sauri har kamar za ta faɗi. Na bi ta da sauri na cin mata ina ƙwala kiran sunanta. Ja ta yi ta tsaya tana juyowa a fusace ta ce, "Wai lafiya kike bi na? Ni ce fa Amal, baki gane ni ba?" "Na gane ki, sai aka yi yaya?" Washe bakina na yi tunanin matsalata ta zo ƙarshe na ce, "Na san dama za ki gane ni. Ina su Dada da ya Faruk? Allah na gode ma da ka haɗa mu." Dariya ta tuntsire da kafin ta haɗe fuskarta cikin isa ta ce, "Ke wai har yanzu baki manta da su ba bayan sun manta da kina existing a duniyar nan? Kin ga kar ki takura min don Allah, kar ma ki kuma nuna kin san ni wallahi. Ke da su kuma sai dai idan ana haɗuwa a lahira." "Me kika ce Amal? Kina nufin ya Faruk ya manta da ni? Dada ma haka? Idan kowa zai manta da ni na san ba za su taɓa mantawa da ni ba. Don Allah ina ya Faruk? Ina son haɗuwa da shi ko don 'yarsa da ke tsakaninmu." Na faɗa muryata na rawa. Ɗaga min kai ta yi sosai na ga yanayin fuskarta ya sake sauyawa. Ambaton 'yarsa da na yi ta ja baya ta yi. "Ya manta da ke mana tunda har ya aure ni, ni ce matarsa a yanzu, saboda haka bana buƙatar ki kusa da mijina da 'yan uwana. Batun 'ya kuwa ke da kanki kin san ya ƙaryata tun lokacin rabuwarku.
Sai ki je can ki nemi uban 'yarki, idan kuma shegiya ce sai mu sani. Jiri ne ya soma ɗauka ta, na kalle ta idona na ciccikowa na ce, "Amal, abin da kunnuwanki suka ji haka na ce, saboda haka kar ki ɓata min lokaci, kin ga tafiyata." Ina kallon ta na juya, ta juya ta yi hanyar fita daga layin. Kuka na sa sosai, na kasa ɗaga ƙafata daga wajen. Ina kallon ta ta haura daga layin. Tun ina hango ta har na daina. Durƙushewa na yi a wajen na saki kuka sosai kamar raina zai fita. Da ƙyar na miƙe, ƙafata ta yi nauyi, na ƙarasa gida. A waje na tsaya na goge hawayen fuskata na shiga gidan. Da kallo Altine ta bi ni tana karantar yanayin fuskar tawa. Ciki na yi ba tare da na tsaya 'yar hirar da na saba mata ba. Ina shiga ɗaki na sake sakin kuka, kuka mai cike da ma'anoni da yawa. A yau komai ya dawo min sabo. Ina ji kamar a yanzu komai yake faruwa da ni. Idan har da gaske Amal take, Faruk ya aure ta, to tabbas ya manta da ni. Ya rufe ni a cikin babban rayuwarsa, babin rayuwarsa kenan. Idan kuwa haka ne bai kyauta min ba, bai min adalci ba. Bayan ya koya min yadda zan rayu da sonsa, ya tafi ya bar ni a sanda na fi buƙatarsa. Amal 'yar uwarsa ce, na san shaƙuwar da ke tsakaninsu. Ban taɓa kawo hakan a nufin soyayya suke ba, sai yanzu nake hango wasu abubuwan da suka dangance ta ɗin, ta yadda yake bata lokacinsa. Har Ramla ta dawo daga makaranta ban bar kukan da nake ba. Ina ji a raina ina buƙatar na yi kukan ko na ji sauƙi a zuciyata. Inda ta tarar da ni ne ya sa duk ta firgice. A ɗan zamana da ita na shaƙu da ita da har ba na iya ɓoye mata damuwata. Ko ba haka ba ma ina buƙatar wanda zan faɗa ma kukana ko da ba da nufin a share min kukan ba. Sai dai ko yaya na ji zan ji sauƙin abin da ke damuna. Yanzu ma ban ɓoye mata ba, na sanar da ita komai. Girgiza kanta ta hau yi tana dawowa kusa da ni sosai kafin ta ce, "Aminatu, har yanzu baki san wasu mutane ba. Ya za ki yanke masa hukunci da abin da ta faɗa miki? Ina kyautata zaton babu masaniyarsa a komai. A yaya kika ganta? A natse take alamar wadda take cikin kwanciyar hankali? Ta yi sabon aure ko kuwa? Kuma baki taɓa yin tunanin abin da ya sa ta miki haka ba? Bayan ko ni na san yadda kika ɗauke ta a zuciyarki, abu ɗaya ne, kishi take. Ko dai ta yi ƙoƙarin samun abin da yake mallakinki bata samu ɗin ba, ko kuma ta samu amma babu kwanciyar hankali. Kin ɓatar da ni Ramla, kina nufin Amal na da hannu a komai? Eh, haka tunanina ya bani, ko da ba komai ba, amma a wannan lokacin akwai ayar tambaya a kai. Akwai babban dalilin da ya sa ta yi miki hakan. Ta ƙi bani damar da zan san inda take, ballantana na roƙi alfarmar ta haɗa ni da shi ko da na sakanni ne. Akwai tambayoyin da nake son yi masa ne, sannan na nuna masa abin da ya tafi ya bar ni da shi, shi ne kawai burina. Shi yasa na ce miki abin da ta yi na da alaƙa da hakan. Tabbas ba ta son haɗuwarku da shi ne. Idan har ya cire ki a ransa, ba zai ji shakkar haɗuwa da ke ba. Ita kuma kai tsaye za ta haɗa ku don ta san ba shi da alaƙa da ke. Amma me? Sai ta ƙi ta haɗa. Sai ta ƙi ta hau ki da cin mutunci. Allah ma ya so ba tare da ni ba ne. Wallahi da sai na saki shegiya na 'yar a wajen. Murmushi na yi ganin yadda ta haƙiƙance, sai na zame na kwanta a wajen ina jin kamar wata dama na samu mai muhimmanci a rayuwata ta kuma kuɓuce min. Yinin ranar haka na yi shi suku-suku, abincin kirki ma ban iya ci ba. Daren wuri na lallaɓa Iman ta yi bacci, ni kuma na hau kogin tunani. Ɗan buga gadon ta yi tana hararata, sai a lokacin na lura da tsayuwarta a kaina. "Allah ki rage tunanin nan, it's not good for your health. Ki taso, ya Anas yana kira." "Bacci fa na fara, please ki ce masa na yi bacci, kaina ke ciwo, kin ga ina buƙatar hutu. Kin san shi sarai sai ya zo har ɗakin. Babu ruwana wallahi, ki taso ni na yi gaba." Ganin da gaske ta yi ficewarta ya sa na miƙe da ƙyar na ɗauraye fuskata na zura dogon hijabi na na fito. Idonsa kur a kan ƙofar ɗakin namu. Ina kallon yadda ya sauke ajiyar zuciya a ɓoye Ba tare da sun ankara ba. Ɗauke kaina na yi na ƙarasa na zauna a gefe. "Ba kya gajiya da zaman ɗaki?" Ya ce yana kallo na. Da sauri Hajiya ta ce, "Ba ta fa daɗe da tafiya ɗakin ba, kai ne dai zuwanka kenan shi ya sa." Duk da haka Hajiya, ta fiye takura kanta a ɗaki. Ya kamata ki dinga fitowa ana hira don an riga an zama ɗaya, kin gane? Ɗaga kaina na yi ban ce komai ba, mai da hankalinsa kan Hajiya ya yi. Ina ganin shawarar siyan adaidaita sahun babur mai ƙafa uku, ita kawai za mu ɗauka kawai. Ko huɗu ne a samu a siya sai a dinga kawo balance duk sati. Hakan ya yi, Allah ya taimaka. Na ce ba, idan tana da ra'ayin hakan sai a haɗa da ita, idan ya so ita ma sai a dinga kawo mata wani abu duk sati. Ya ƙarashe yana kallo na. Kina da ra'ayin siyan abin hawa ana miki haya? Kuɗinki zai isa ki sai guda ɗaya ko ba sabuwa ba ce. Idan Allah ya sa miki albarka sai ki ga kin mai da kuɗinki har kin sayi wata. Daɗi ne ya kama ni, dama ina tunanin abin yi, tunda zaman ba zai yiwu haka ba, ko ba don Iman ba ko don makarantata. Da sauri na amince, don shi ne kawai abin da na san za a yi min ɗin ba tare da ya shiga lokacin makarantata ba. Murmushi ya yi, daga ganin yadda na amince ɗin ya yi masa daɗi, don shi mutum ne mai son a yarda da shi, kuma kai tsaye yake nuna maka yadda ya ji game da shi. Shi kenan, na gode da damar da kika bani, sai a haɗa a siya duka Hajiya, hakan ina ganin yayi ko yayi, ta ce muryarta a ɗan ciki. Yauwa Anas, wai ya maganar da muka yi ne tun ranar? Shiru fa nake ji, ya kamata ka san abin da kake ciki, shekarunka ƙara ja suke. Hajiya kenan, ai ina ganin lokaci kawai nake jira na bayyana miki komai, ki taya ni da addu'a kawai ta karɓi tayina, don na san za ki yi farin ciki sosai da zaɓina. A masha Allah, shi ne tuni baka sanar da ni ba, ka bar ni ina ta tunanin wa zan binciko maka a dangi? Na hutashe ki Hajiya, ke za ki fara sani bayan ita, kuma na san za ki yi farin ciki sosai don ‘yarki ce ma. To madalla, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin ya Allah. Na ji kamar kuka ko? Je ki dubo ko tashi ta yi. Miƙewa na yi na musu sallama, kallon ƙasan ido na ga ya yi min, na yi gaba da sauri ina jin faɗuwar gaba. Kamar wadda aka koro haka ta shigo gidan tana waiwaye, ajiyar zuciya ta sauke da ƙarfi ganin bata biyo ta ba. Lock ta saka a ƙofar ta shige ciki, kallon tuhuma Dada ta bi ta da shi kafin ta ce, "Ina kika je ne nake ta neman ki, baki faɗa min za ki fita ba ma." Kati na je na siyo, ina so na yi waya ne. Na kasa siya ta banki shi yasa. Shi ne kike abu kamar baki da gaskiya? Ni ba abin da nake, ke ce kike ganin hakan. Ta yi cikin ɗakinta tana ta murɗa ɗan key ɗin jiki ta cire mayafinta ta haye gadon tana kiran namba. Kasancewar akwai rata da tazara mai yawa tsakaninsu, sannan akwai bambancin lokaci, ya sa suka tsara sanda za su dinga magana a waya. Tunda ta zo gidan sau biyu kawai suka yi waya, kamar ba za a ɗaga ba, don har ta fara cire rai sai kuma ta ji an ɗaga ɗin. Cikin magana ƙasa-ƙasa ta shiga bayanin komai. Bata wani ɗau tsawon lokaci ba ta ajiye wayar tana murmushi. Duk ranar da Faruk ya gama ɓoye-ɓoyensa zai fito, daga lokacin zai karɓe ta a matsayin matarsa, dolensa ne, tilas ɗinsa ne hakan, da shi kaɗai za ta iya rayuwa. Sam tafiyarsa ba ta dame ta ba tun bayan da aka tabbatar mata da ita ɗin matarsa ce, aure ya ɗauru, za ta jira shi komai daren daɗewa, sai dai ba za ta taɓa gangancin barinsa ya haɗu da Aminatu ba, wannan alƙawari ne ta yi wa kanta. Tunanin yadda aka yi ma har Aminatu ta zo nan ɗin, a iya saninta ba ta da wasu da ta sani a garin nan, a garin Kano, sai ga shi ta haɗu da ita a lokacin da haɗuwar tasu tamkar yankewar farin cikinta ne. Kuma a unguwa ɗaya da wadda take rayuwa a yanzu. Shin dama ta san inda Dadan take zaune ne ko kuwa coincidence ne? Amma ta yaya? Idan har ta sani ba za ta nemi ta kawo ta ba ai. To amma kanta ya cunkushe, ta rasa kalar tunanin da za ta saƙa. Komai dai koma dai menene, ba za ta taɓa barinta ba.
Ko da kuwa hakan na nufin tonuwar asirin da ke rufe shekaru masu yawa ne. Riga ce ƙarama da dogon wando a jikinsa, ya ɗora doguwar jaket a sama, kansa ruf da hoodie cap, sai baƙin gilas mai matuƙar duhu da ya rufe ilahirin ƙwayar idonsa. Tun sanda abin ya faru yake cikin garin na Lagos, bai taka ko nan da can ba, sai a yau da zai bar ƙasar. Bolt ya kira suka zo har gaban hotel ɗin da ya sauka ya fito suka ɗauki hanyar filin jirgi. Sai da ya daidaita a cikin jirgin sannan ya ciro wayarsa ya kunna, saƙonni suka fara shigowa, sai da ya tabbatar sun gama shigowa tsaf sannan ya saka wayar a airplane mode ya shiga duba saƙonnin. Daga na Daddy, Mommy, Ja'afar, Amal sai Dada ne, kowanne da abin da yake cewa. Kai tsaye ya goge dukka, baya son jin komai daga gare su idan ba so suke ya ƙarasa shi ba. Su ƙarasa shi ba, don a yadda yake jin zuciyarsa ya san tabbas ba daidai take ba. Gyara kujerarsa ya yi sosai ya kwanta, saƙonni su kaɗai sun sa shi ya tuna da komai. Zuciyarsa ba za ta taɓa ɗaukar cin amana daga mutane uku ba, Ja'afar, Amal da Dada. Su ne mutanen da ya yarda da su fiye da kowa a duniya, fiye da iyayen da suka kawo shi duniya. Amma ta yaya hakan ta kasance? A lokacin da ya gane akwai sa hannun Amal, bai shiga tashin hankali ba kamar sanda ta sanar masa da komai. Dada, me yasa? Ya kasa gaskata hakan. Ga shi ya gaza samun hujjar da za ta kare ɗaya daga cikinsu, shi ya sa ya gaza haƙuri, ya kasa juriya, ya bar su, bari na har abada, duk kuwa da yana sa ran haɗuwa da Aminatu komai daren daɗewa, sai dai akwai lokaci kafin sannan, yana fatan Allah ya ba shi aron rai da lafiyar da zai iya fuskantar ta, ya kuma nuna masa gaskiyar komai. A hankali sanda jirginsu ya lula sama sosai ya furta, "Sai wata rana." To, jama'a, lokacin nan ya fa sake zuwa. Sai dai wannan lokacin ba mu san ina Faruk ya dosa ba. Shin yaushe zai dawo? Kuma kafin ya dawo yaya rayuwar Aminatu za ta kasance? To sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.